Jama'a masu kallo da saurare, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na Najeriya Daya Harshe Dambam. Shirin Najeriya Daya Harshe Dambam shiri ne wanda kafar DITV da Alheri Radio suka kirkira domin son haɗin kai a tsakanin kabilun Najeriya baki daya. Shiri ne wanda ke shiga cikin kabilu, ya shiga ta nan, ya fita ta can, ya dawo nan, ya duba menene matsalan da yana faruwa tsakanin kabila da kabila, mu kawo shi a nan domin mu warware jele da tabawa. Shiri ne wanda yana ilmantarwa, shiri ne wanda yana fadakarwa, shiri ne wanda yana nishadantarwa, wanda kowane Durba ni ne Abdullahi Baba Yusuf Dan Yamri Hasawa nake jagorantar shirin. To, kamar yadda kuka sani, masu kallo da saurare, a kowane Durba din bana ci ni kadai, akwai daya daga cikin wanda tana tallafa mu wurin ganin cewa shirin ya zo muku yadda kuke so, wanda...
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Kamar kullum, sunana Fatima Idris Abdullahi, Fatisha Nasarawa.
Sunanka Fatima, to daya mana, daya din mana.
Eh, ta hannun daman yayana Shamsu.
Yayanka ko? Ka ji tsoron Allah dai, ka ji tsoron Allah. Mun zo na fuskan Shamsu ya lalace, amma da ya ganka sai ya kama wani ya matan dariya, yana yi haka, yana yi.
To, dan uwa ya ga dan uwa.
Eh, haka ne yayi. To, kamar yadda kun sani kuma, bayan wanda tana tallafa mu wurin ganin shirin ya zo muku yadda kuna so, a kowane Durba muna iya bakin kokari wurin ganin mun gayyata muku mutane daban-daban a cikin shirin. Manufan shirin Najeriya Daya Harshe Dambam, a dawo da zaman lafiya, haɗin kai, musamman a tsakanin kabilun Najeriya. To, akwai daya daga cikin wanda muka gayyata yau, wanda na bashi suna Shagu Gurmaya. Shagu Gurmaya ba, wanda kowane lokaci idan an ce zaman lafiya, haɗin kai, to ko daga barci ya tashi, ya ji an ce zaman lafiya, to zai zo ya ba da nashi guduma a cikin shirin. Wanda watakila daga ji na yi wannan magana an san wane ne, amma dai ba zai fada ba. Kai tsaye bari mu je ga Pastor Yohana YD Buru.
Barka da rana.
Pastor, barka da zuwa.
Barka ka dai sir.
Mutane suna maka kirari da Shago Gurmaya akan haɗin kai da zaman lafiya.
Haka.
To muna sake maka barka da zuwa wannan gida, duk da dai kai ba bako ba ne, dan gida ne. Barka da zuwa gidanka.
Barka ka dai.
To, Pastor Yohana YD Buru, kai tsaye bari mu tsunduma cikin shirin, saboda babu lokaci, bari mu tsunduma kai tsaye akan abun da za mu tattauna akai yau. Sanin kowa ne, halin da kasarmu Najeriya ya shiga a yanzu, zaki gan ana janga-janga nan, ana janga-janga can, ko kusan kowane jihohi ana gabatar da zanga-zanga, inda wannan suna ce End SARS, wannan su ce end menene, end waye, waye, waye da sauransu. Wasu daga cikin al'umman Najeriya suna gani ai abun da wannan mutane suna yi yana da kyau. Wasu kuma suna ganin wannan janga-janga da ana yi akwai alamar lauje cikin nadi. Shirin Najeriya Daya Harshe Dambam, burin shi idan ana hange akwai akan abun da zai iya haifar da matsala, yaya zai a yi a kawo shi nan a walwale domin kauce a magance wannan matsala din. Pastor, ya kana ganin halin da aka tsinci kai musamman a irin wannan lokaci?
To, gaskiya na gode wannan babban damar da ka sake bani in zo nan babban gida, gida mai albarka, gidan alheri. Abin da ke nufi a nan shine, duk lokacin ka samu dama, to ka amfani da ita daidai gwargwado. In zan in ba da ansa akan wannan tambayan da ka kawo, sai dai mun dube ta ta fuskokin addini ko kuwa zamantakewa da kabila ko kuwa daidai yadda muka fahimci abin da ke faruwa a ƙasa. Na farko dai, zanga-zanga, in dai ta lumana ce, to duka sakakku addini, wato in ana maganar Yahudu, addinin Yahudu, addinin Kirista, addinin Musulunci, sun alakanta kansu duka da addinin Annabi Ibrahim. Baicin haka, suna tabbatarwa duniya cewa duka littattafansu sauƙaƙe ne. To, za mu iya mu ɗauki wannan sai mu yi magana. Duka warnan ko yau da safe na ɗauki lokaci ina ta bincike ne a cikin Bible akan menene zanga-zanga.
Cikin Tsohon Alkawari har zuwa Sabon Alkawari, sai na ga abubuwa da na nan da yawa. Amma a dukkansu, wato abu ne ko kalman zanga-zanga ne ko kuwa tsawatarwa. In shugaba baya daidai, a tsawatar da shi, amma kada a wuce gona da iri. Ko kuwa a fahimtar da shugaba ta wurin zanga-zanga, ko kuwa a ilmantar da shugaba ta wurin zanga-zanga, ko a gane da shugaba ta wurin zanga-zanga in yayi kuskure. Amma kada ya koma zanga-zanga da za a tada hankalin mutane, a karya dokan kasa ko kuwa na addini, ko kuwa a ƙetare dokokin zamantakewa da fahimtar juna da mu'amala da juna, ko kuwa a shiga kabilanci ko bangaranci, ko kuwa wasu aika-aika, ko kuwa ƙiyashi ma a cutar da kiyashi ko dabba ko mutum, ko a rasa rai ko kuwa a rasa dukiya. Wannan haramu ne a kowane addini. To kuma in 'yan Najeriya yadda an san mu wai mu masu addini, masu rinjaye addinin Krista da addinin Musulunci, sai kuma a same mu cikin wannan. In kuma akan maganar 'yan SARS ne, akwai rashin adalci da 'yan sanda suke yi, ai akwai ƙafi daban da za a bi a bincika a san ko menene ke faruwa don a nemi mafita. Amma matuka an kai ga abin da muka gan har ana sa doka ta ɓaci a jihohi, wasu yawanci jihohi a kudu maso kudu, maso kudu maso gabas, maso yamma da kuma har arewa nan, to ba abu ne mai kyau ba. In kuma kam akwai wani abu ne da ke boye, wato akwai lauje ne cikin nadi ko a cikin rawani, to dole ne doka ta yi halinta. Domin in doka ba ta yi halinta ba, ba mu san yadda wannan zai rikide ta zama ba. Ai ana zanga-zanga domin a samu mafita ne, amma ba wai a cutar da wani ba, ko kuwa a rusa da rayuka, ko kuwa dukiyoyi, ko kuwa a tsangwami wani, ko kuwa a hana mu zaman lafiya. Mu ba za mu goyi baya ba. Me yasa na faɗa haka? Ranar Alhamis da ya wuce, kusan mako guda, ai ina cikin 'yan gaba-gaba a cikin zanga-zanga. Ba mu tada kura nan cikin garin Kaduna ba. Kuma in ana zanga-zanga, ko ta lumana ne ko ta wani, menene dalilin zanga-zanga? Sai an samu cikakken dalili ƙarfafa wanda kuwa zai kawo adalci ga dukkan al'umma ne, ba wai wani bangare ba, ko wata kabila ba, ko wata addini, ko wani na da wasu muradu yana sai su cimma, sai ya kirawo talakawa, 'ya'yan talakawa tun ba matasa, a zalunce su, a yaudare su, a cutar da su, a sa su yin abin da ba daidai ba. Kuma mai yi sai ya zauna a can a AC, amma a harbi dan talaka a kashe, ko kuwa a cutar da dan talaka. Don da haka da muka yi ranan, abin da muka tsaya a kai kuma na goyi baya akan cewa ina maganar ta'addanci da ake a arewa, 'yan arewa ba su yi zanga-zanga ba. Ina garkuwa da mutane da neman kudin fansa, ba su yi zanga-zanga ba. Ina kashe-kashen da ake babu gaira babu dalili, ana kawar da garuruwa da kauyuka a arewa, matasa ina suke? An yi dan taba a Katsina kwanakin baya, sai da an dan kame-kame aka hana su. To amma yanzu ga su 'yan kudu da sun nuna mana sun fi mu wayewa in ji su, sun fi mu ilimi in ji su, ko kuwa sun san abin da ke damun su fiye da mu 'yan arewa, suka fito sun cima burorinsu, an ba su abin da suke so, an sauka da SARS. To kuma 'yan arewa sun ce ba abin da ke damu kenan ba. Me zai sa da 'yan arewa suka fara wannan suka ce to mu ba wannan ba, ga namu, me yasa ba mu ji shugaban kasa ya magana ba, ba mu ji Inspector General Police ya magana? Sai da kawai dai mun ji dai da abin yana so ya zama wani abu daban, suka ce ai an fita, 'yan sanda su fita ko ina a kari menene da menene. Ya ba ai wancan ba tun wancan makon kafin a kai ga idan aka kai nan sai yanzu aka kai? Ni dai abin da ke son faɗa nan, matuka zanga-zanga ko ta ina ko daga gurin waye ne, in ba zai cutar da kowa, zai kawo mana adalci da zaman lafiya a Najeriya, to wallahi ina kan gaba, ina goyon baya. Amma abin da zai cutar da mutum, komin kyan abin da ake zanga-zanga, ba ruwana ciki.
Pastor, idan ka duba yadda ana gudanar da zanga-zanga musamman kudancin Kaduna, kudancin Najeriya da arewacin Najeriya, zai ka gani akwai bambanci. Mu a nan arewa ban san ya aka yi an cusa ma al'umman arewa kabilanci a cikin zukatansu. Zai ki gani watakila ni musulmi ne, wannan krista ne, amma akwai wani kiyayya da aka cusa ma musulmi da krista a cikin zukatansu. Wasu suna fakewa da guzuma suna yi harbi karsana. A maimakon su saya su yi zanga-zanga akan abun da yana damun su, sai ka ga an fake da fashe shagon mutane ko a ƙone masallaci ko a je a buge church. Yaya kana ganin irin wannan sabon salon da zanga-zanga yana doka?
Gaskiya ne. Ka san in dai kana so ka cuci dan arewa ko ka yi amfani da dan arewa, akwai abubuwa kusan guda uku ko huɗu. Na farko, in kana kwaɗaitawa dan arewa bangaranci, to zai karɓe ka. In ka kawo mashi abin da ya ke tafiya da al'ada, al'adunsa zai karɓa. In ka kawo mashi maganan addini, to uwa uban kenan. Domin a nan ne za a canja tunanin dan arewa, ko tsoho ko yaro ko matashi ko mace ko namiji. To su manyanmu, bari in dan kuskure in ce kamar 'yan siyasa suna amfani da wannan abun tun ba magana. Ina ta ji, ina ji wasu 'yan arewa suna cewa ana wannan zanga-zangan domin ana kyaman addini ne, ko ana kyaman 'yan arewa ne, ko ba su wannan ne. Haba jama'a, ina maganan addini da muke kashe juna mu arewa akan sunan addini? Me yasa ba wannan magana? Krista zai kashe musulmi yana murna ya kashe musulmi don ba addininsa ɗaya ba. Haka musulmi zai kashe krista yana murna ba addinin kai. Musulmai su je su kashe junansu domin aƙida ko kristoci, ba a wani magana. Amma in dai ana so a kuɗaitawa talaka, sai a kawo magana addini, bangaranci ko kabilanci. Shi yasa an riga an daɗe ana sa mana wannan muna kai ba. Amma kaman wannan karo matasan sun dan so su dan kijin wannan tun daga farko, ban san da yanzu ba. Amma abin da ke son ce, ba a sa mana kuɗai da kishin kasa a matsayinmu na 'yan Najeriya ba. Tun lokacin da aka mulke mu mulkin mallaka, aka zo aka ba mu mulkin kai, an bar mu akan wannan ne. Me yasa na faɗa? Sardauna shine shugaban na arewa, shi Tafawa Balewa shugaban Najeriya ne. Duk abin da Sardauna ya faɗa mana shine za mu ji, abin da Awolowo ya gaya wa Yarbawa shine za su ji, abin da Zik ya gaya Inyamurai za su ji, mutanenka kenan. Abin da Akintola ya gaya nasa haka za su ji. Ba su san wani shugaba sai kawai Tafawa Balewa shugaba ne, je ka na yi ka. To an gina mu akan wannan ko bangaranci ko kabilanci. Abin da dan ya dan ka dan hada mu sai dai akan wannan magana addini. To wurin nan azzalumai ina sun san cewa in an amfani da addini za a ci ma burori. Ina so in kira, kamar idan na post na Facebook na yau, Yohana Buru, ina ta magana. Na ce wannan na kalubalance ni cewa gashi gashi, na ce bari in gaya maka, an kana magana yan kudu ba su addini, ku arewa da kuke addini kuna karkashe junanku na mene? In ku masu imani ne kuna kashe junanku na mene? Su suna da Boko Haram? Su ne sun tallata mana, suka yi mana, suka sayar mana da garkuwa da mutane. Mun san garkuwa da mutane? Arewa ba ta san wannan ba. Fashi da makami ba mu san wannan ba. Amma mun ƙwace ya zama namu. Su sun bari. Ko suna dan jefi jefi za su yi garkuwa da dan talaka da mai arziki ne, ba su garkuwa da dan talaka. Amma arewa da dan talaka da wanda ma bai da abinci, bai da lafiya ma, da mata da yara, a yi garkuwa da su. Me yasa, me zai sa ana ce yan kudu suna rena mu? Me zai sa ba za su rena mu ba? Bayan da ba mu yarda da kanmu ba, ba mu girma junanmu. Yau kaji Bafulatani ce ba ruwan shi da Bahaushe, Bahaushe ce ba ruwan shi da Bafulatani. To in Bahaushe da Bafulatani musulmai ne, suna shiga masallaci tare, suna addini guda, kusa al'adunsu kusa, suna haka da juna, balle kabilu a arewa. So abin an riga an same mu, an riga an shige mu. In an gan Krista ya san shi dan arewa ne, zai tsaya kan maganan arewa ne, sai ce mashi to maganan addini fa. In an gan dan arewa yana son dan wanshi Krista dan arewa ne, za ce ai kai musulmi ne.
Kaga yadda amfani da mu. Don da haka maganan bangaranci ma ko kabilanci ma a dan rage wannan ma, in dai an zo akan maganan addini to an gama da mu. Ko na cewa ya in kuwa mutum na bin addini da gaskiya, ka yarda a cutar da dan wanka, ka so wa makwabcinka dan wanka abin da kake so a yi maka. Mun manta da wannan, kuma shine sinadarin addini duka. Ina mu'amalan mu, ina yadda iyayenmu suka zauna tun da sun hada kanmu, Sardauna hada kanmu ya tafi. Na yi wani post na ce ina mutum guda a Facebook na Yohana Buru, na ce ina mutum guda da zai iya shirya Kiristoci da Musulmi zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Sai a kawo sunan wani, a kawo sunan wani, har da sunan pastor. Na ce a ni ban isa ba, ni dai maganar zaman lafiya na sani, amma akwai ire-iren su Sardauna suna kin yi ne kuma ko ba ba su dama ba. Wallahi in ba ɗan arewa sun koma ga haɗin kai da Sardauna ya bar mu, to ina jin tsoro wata rana ba ma tsakanin musulmi ba ne, rigima zai kaure tsakaninsu don rashin yadda, don ko wahala ya ishe shi, ko rashin adalci ya ishe shi. Shi yasa kaga abin da ya kai balle ma kabilu uwa uba, domin ka iya samu wani a nan kudancin Kaduna ga kawai nan bai wuce kilomita 2 ba, ba sa jin juna, al'adunsu ma akwai dan bambanci. To malam Bahaushe da malam Bafulatani da Allah ya albarkace shi ga addini ga kuma al'adu kusan ɗaya ne, akwai auratayya da zamantake da komai kusan duk ɗaya ne. Sai yau a ce ma ba mai da tsakanin da juna. To mu ne mun kirkiri wannan, shi yasa in dai 'yan kudu suna rena mu kamar yadda muke faɗa, to mu ne mun jawo tsuntsun da ya jawo ruwa.
Hausawa ya ce shine ruwa kan duka. Fati, kin zo na kayi shiru, yana da kama abu yana taba ka kenan ko? Ke yar matashiya ne Fatima. Duk abubuwan da aka ce ana yi rigima ko menene, zaki ga matasa ne. Kuma Hausawa sun ce matashi shine kashin gadon bayan al'umma. Wasu ma sun ce shine al'umma. In an ce matasa sun zama nagari, zaki ga al'umma din sun zama nagari. In ko matasa sun lalace, to ana kyautata zaton al'umma din sun lalace. A matsayin ki na yar matashiya, wani shawarwari zaki ba yan uwanki matasa idan har wannan zanga-zangan da suna yi, suna yi da gaskiya ne, to a yi shi ba tare da an sauka a kan shoulder ba, kar a taɓa wani, kar a yi abun da ya wuce ka'ida, kuma ya zai a yi a bi doka da oda?
To ni Inyamuri, shawarar da zan ba 'yan uwana matasa shine idan suna ganin an ɓata musu rai ne, suna ganin wani shugaba ya ɓata musu rai ko ya taɓo su, kamata ya yi su haɗu, su haɗa kai, su je su fuskanci wannan shugaban, su faɗa mishi cewar abin da yake ƙoƙarin yi ba abu ne mai kyau ba. A matsayin shi na shugaba, ya kamata a ce ya zaunar da kowa lafiya, ya jawo su a jiki. Amma ba wai a tashi a je a yi zanga-zanga, a kashe wannan, a ƙona can, a ƙona can, a kwashi dukiyar al'umma, a kashe, a ji ma kai ciwo. Wannan ba zanga-zangar lumana ba ne, wannan zanga-zanga ne da tashin hankali. Su sa iyayensu cikin tashin hankali, su sa al'ummar gari cikin tashin hankali. Yanzu yau tun da safe aka kira ni aka ce min wai Fati kar fa ki fita yau. Na ce kamar ya kar in fita? Wai an ce za a yi zanga-zanga. To kaga inda zanga-zangar lumana ne, ai ba za a ce mun kar in fita ba. To amma ana tsoron irin zanga-zangar da ake yi, shi yasa aka ce mun kar in fita. To wannan zanga-zanga gaskiya bai dace ba sam. Mu ji tsoron Allah.
Pastor, a ƙarshe tambayan da ina so in yi a nan shine, wannan irin badakala da yana tsakanin kiyayya tsakaninmu, haka zai ci gaba da zama? Idan ba haka ba ne, yaya za a yi a kawo ƙarshen wannan matsala na rashin jituwa a tsakaninmu?
Gaskiya magana shine abu ne mai sauki. Domin in mutum na son zaman lafiya da kai, kuduri ne daga zuci. Ina 'yan arewa da talaka da masu hannu da shuni, 'yan siyasanmu da malaman addinai, ina sarakunanmu da da ko mai anguwa ya tari a unguwa kowa sai ya ji shi. In dagaci ya yi tari kowa sai ya ji shi, balle a ce sarki ko kuwa a ce hakimi ko sarki ko emir, balle a ce babba dan arewa na magana. Ina aikinmu malamai addinai na haɗa kan al'umma, da sarki, da dan siyasa, da masu ilimi, da marasa ilimi, mata da maza, talaka, dukkansu a ƙarshe kowa zai gudu ya je durkusa a gaban malam. To akwai babban aiki a wuyan malamai ba ƙarami ba na sasantawa. Amma abin mamaki, Mu da aka dora mana wannan nawaya yau, mu ma muna koyarwa jama'a bangaranci, mu zama masu amshin shata, mu ne ake gaba-gaba da mu akan siyasa, ko kuwa mu ne muke raba kan jama'a don mu samu namu goro daga gurin 'yan siyasa. Amma in mun dawo cikin hayyacinmu, muka natsu cikin hankalinmu, muka koma ga kwaison addinanmu, muka zama masu tsoron Allah, masu tausayin bil'adama, to wallahi ba mu bukatan kowa, ba mu bukatan sanda, balle a ce wuka ko adda ko takobi, balle bindiga. Za mu zauna domin menene? In mun ga mutane gaskiya, muka tsaya kan gaskiya, muka koya kowa ya yi adalci a kowane mataki ga kowane irin mutum, ba maganan bangaranci ko kabilanci ko kuwa ni in ni Krista yanzu ba sai na nuna bambanci ni Krista ka san ni Krista, bari halaya na a matsayin na Krista ya nuna maka ce ni Krista, amma ba zan cutar da kai ba.
Wannan gaskiya.
Wallahi in mun yi wannan, sarakunan mu su goyi bayan mu, mu zama masu tawali'u. Kuma in kai Krista kana da mushe, ka ji na ce kalmar mushe, rubebben aƙida. Haka ma kai musulmi, in aƙidanka baya tafiya daidai da addinin musulunci, dan Allah ka ajiye ta, aƙidanka bai fi addininka ba.
Bari mu doka mutum ɗaya zuwa biyu. Nomba da zai ku kira waya 08145687335 sai a ƙarshe, sai 09065143699. Alo. Alo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, jinjina da fatan alkhairi a gare ku.
To, muna godiya.
Na'am, kana magana da Gidado bin Muhammad daga Laduga, karamar hukumar Kaciya.
To, Gidado daga Laduga, muna jinka.
Na'am, ka gaskiya mun gode ƙwarai da gaske da wannan program ɗin da aka gabatar mana. Gaskiya da ana samun malamai kamar irin Pastor D.Y. Buru, gaskiya da an samu zaman lafiya a ko ina ma. Gaskiya domin wannan malamin yana ƙoƙari ƙwarai da gaske. To idan na taɓa kan ɓangare na na arewacin Najeriya. Mu arewa an yi amfani da mu ne ta ɓangaren addini da kabilanci kamar yadda ake faɗa. Babu abin da ya fi ƙarfi ma kamar ɓangaren addini da kabilancin nan. Domin yana tuna ni a matsayina na musulmi kuma a matsayina na Bafulatani a nan da yadda muke a kudancin Kaduna. Da wallahi talla a cikin gidajen Kiristoci muke kwana. Kamar da bazara haka, ruwa idan ya zo cikin su za mu je mu kwana, cuɗewa cuɗe ni in cuɗe ka.
A gurguje.
Amma ka ga yanzu irin wannan al'amuran ya kasance da wuya ko ina, inda ka ga mutum kawai za ka ga ana ta harbin juna da ido. Ka rasa ma me yake ma faruwa wallahi.
To, Allah sa mu gyara baki ɗaya. Mun gode.
Da manyan mu da fatan za su ƙara ƙoƙari akan wannan al'amarin, musamman malaman mu.
Mun gode.
Gaskiya su ƙara ƙoƙari ƙwarai da gaske, su dinga nusar da mu mabiyansu, domin gaskiya sanin zaman lafiyan nan shine mafi alkhairi.
Mun gode, bari mu doka ɗaya. Amin. Alo.
Alo, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Anyamuri, barka da rana, barka da wannan lokaci, kai da manya-manyan bakin ka, ina wa fasto barka da zuwa.
To, a gurguje, wane ne sunanka?
Sunana Yahaya Abu Doka, kuma mataimaki na musamman ga shugaban majalisar dokokin jihar Kaduna.
To, muna jinka a gurguje.
Gaskiya na ji ainihin bayanin da shi babban bako ya yi, wato Fasto Yohana Y. Buru, tsakanin da Allah ya yi bayani wanda ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka mishi da alheri. Don duk inda a ce malamanmu da mabiya addini da Kirista haka suke wurin faɗakar da al'umma, kuma a ce matasan muna gane halin da ake ciki, to da wasu abubuwan duk ba mu yi shi ba. A gaskiya ya kamata a ce matasa mu hankalta, mu dawo cikin natsuwar mu, in bacci muke ma mu farka, mu gane cewa wannan gyaran da gwamnatin nan take so ta yi mu zai amfana ba ita ba. Dan da yawa yawan wanda suke cikin shugabannin namu yanzu gaba ɗayan su shekarun su ya wuce, wani gyaran da ake yi mu da 'ya'yanmu ne za mu amfana. Ina muku fata alkhairi da fatan za ku tashi lafiya. Sunana Yahaya Abu Doka.
To, mun gode Abu Doka. Pastor, ga call nan sun yi yawa, na rasa yadda zan yi da su. Amma na ganin bari in kara ɗaya kawai sai mu je. A gurguje dai. Alo.
Ya yi daidai ɗan gwari, ai, ya muna wata barka da wuni.
To, a gurguje, ba lokaci, kai ne na ƙarshe.
To, ina gaida fasto da wannan jawabi da ya yi, na ji daɗi sosai. Matsayina na musulmi ya yi bayani wanda ya shige mu sosai. Allah ya sa mu haɗa kanmu gaba ɗaya yadda ake wannan bayani.
Kowa da kowa ya ji bayanin nan da ake yi, don Allah don Annabi mu zauna lafiya.
To, mun gode. Sai dai baka faɗa sunanka ba.
Muhammadu Sani daga Inuwa Wada.
To, Inuwa Wada, muna godiya. Pastor, a ƙarshe me zai ka faɗa ma mutanenka wanda zai mu kulle da shi?
Gaskiya mu wa juna adalci a kowane mataki, mu kaunaci juna, mu zauna lafiya da kowa, mu yafe wa juna. Wurin da musulmi suka saba kristoci, kristoci su yafe. Wurin da kristoci suka saba musulmi, musulmi su yafe. Mu zauna teburin shawarwari, mu warware damuwar mu, shine kaɗai mafita.
Fatima Iris Linge, me zai ka faɗa a ƙarshe?
To, ne sai dai in fatan dai Allah ya dawamar da zaman lafiya tsakaninmu.
To, amin. Wanda kun tura saƙonni, ku yi haƙuri, lokaci bai ba mu dama mun karanta saƙonni ku ba. Masu kira, ku yi haƙuri, duk da na san kuna da ta cewa idan zama lafiya ne, lalle al'umman mu Najeriya suna so mu zauna lafiya. A madadin Rankatakaf, duk da akwai wato Mujitafa da ya taso daga garin Kano ya zo don ya ga wannan shiri, to shi ma muna mishi barka da zuwa. A madadin Rankatakaf, shugaban kafar sadarwa na DITV da Alheri Radio, a madadin shugabannin wannan gida tun daga sama har kasa, a madadin Repli Gangari da wanda kowane lokaci yana daga mana bakin kalle, muke cewa ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa na DITV da Alheri Radio, sannan ku ci gaba da kasancewa da shirin Najeriya Daya Harshe Dambam. Una bye bye.
Uwar mu ƙasar mu Najeriya, mu yi kishin zuci Najeriya.